Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa qala ta'ala wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Da taimakon Allah mun wayi gari Litinin, 1 ga watan Jumada Sani, shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da 2 ga watan 12 shekara ta 2024. A yau kamar yana cikin burji na ƙausu, yana cikin manzila ta ƙalba, yana muƙarana da Uɗarid, yana kuma muƙabala da Mushtari. Sa'o'in kamar da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 6:30 da minti 1 na safe zuwa ƙarfe 7 da minti 28, sai ƙarfe 1 da minti 13 na rana zuwa ƙarfe 2 da minti 10, sai kuma ƙarfe 8 da minti 5 na dare zuwa ƙarfe 9 da minti 7, sai ƙarfe 3 da minti 23 na tsakar dare zuwa ƙarfe 4 da minti 26 cikin taimakon Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan masana ilimin hisabi sun fitar da sallah raka'a biyu bayan Fatiha za a karanta: Wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan fa anbatna bihi jannatin wa habbal hasid a madadin sura. Bayan sallama za a karanta Ya Sadiku Ya Samadu 329, sai a yi wa Annabi salati guda 100. Da taimakon Allah za ka samu soyayya a tsakanin al'umma duka waɗanda suke fitina ko suke rashin zaman lafiya. Ka roƙi Allah wajen ya haɗa soyayya a tsakaninsu duka, Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala zai taimake ka. Sa'o'in Uɗarid da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 12 da minti 15 na rana zuwa ƙarfe 1 da minti 13, muna da minti 58 kenan. Sai ƙarfe 7 da minti 2 na yamma zuwa ƙarfe 8 da minti 5, muna da awa 1 da minti 2, sai kuma ƙarfe 2 da minti 21 na dare zuwa ƙarfe 3 da minti 23 cikin taimakon Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan masana ilimin hisabi sun fitar da wuridin Ya Ƙahharu Ya Jabbaru 512, sai kuma a karanta Wa huwal ƙahiru fawqa ibadihi 512 domin neman rinjaye a cikin abin da kuke husuma ko kuma neman rinjaye a cikin abin da kake nema haƙƙinka. Jiya dai cikin taimakon Allah an samu la ilaha illallahu 167,616 a cikin gidajen nan namu na gidan falaki, ɓangaren maza da kuma ɓangaren mata. Muna roƙon Allah da ya sanya mu masu godiya bisa ni'ima da imana. Muna sake neman taimakon Allah da ya shiryi shugabanninmu, ya shirye su hanya madaidaiciya, ya ba su ikon adalci a cikin duka lamura baki ɗaya. Hali na ƙunci da damuwa da al'umma suke ciki duka Allah ya ɗauke musu. Muna sake neman taimakon Allah. Duk wanda yake da damuwa a cikinmu, musamman waɗanda muka yi munasaba a cikin waɗannan ayyukan, Allah ya ɗauke masa damuwarsa, ya faranta, ya biya masa buƙatarsa saboda alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Abin da muka yi daidai Allah ya kai ladan hadiyya ga shugaba. Abin da muka yi kuskure muna neman taimakon Allah ya gafarta mana. Daga ɗalibin Kuma'ul Ainaini Zubairu Kasim, ƙarƙashin jagorancin gidan Falaki Charity Foundation, 08020.